Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka domin gabatar da wannan darasi mai mahimmanci, wato darasin Larabci a wannan littafi mai suna Durusul Lughatil Arabiyya li ghairin natiqina biha, wato darussan Larabci ga waɗanda ba Larabawa ba. Yau za mu fara wannan darasi ne a Masjidu Abi Huraira, wato Abu Huraira Islamic Foundation, daga nan Wuse Zone 7 kusa da Bolton White Hotel da ke Abuja, Nigeria. Wanda yake bibiya wannan darasi zai ji mun karanta darasi kamar haka. Mun karanta hadha ismu isharatin lil qarib, wato suna ne na nuni na abin da ke kusa. Sannan muka ƙara da ma, sai zama ma haza. Shi kuma ma ismu istiftahin, wato suna ne na tambaya ga abin da li ghairil aqil, ga abin da bai da hankali. Sai kuma muka ƙara da zalika a darasi na biyu. Zalika ismu isharatin lil ba'id, suna ne na nuni ga abin da ke nesa. To yau kuma a wannan lokaci, wato darasi na, za mu shiga darasi na uku insha Allah kamar haka. Baitun albait, wato sunan darasin nan duk da ba a sa abin nan ba, sunansa al-ma'rifa wan nakira, ko kuma nakira wal ma'rifa, wato sunan da in aka faɗe shi sai ka yi tambaya, da kuma sunan da aka faɗe shi baka da buƙatar tambaya. Baitun wani gida, wani irin gida? To shine sai kai bayani, shine nakira. Albaitu gidan, wato gidan da ka riga ka sani, kila an yi maganarsa da kai ɗazu, yanzu kun sai aka ce ai a wannan gidan, an gane ai. Baitun albaitu, kitabun alkitabu, gida gidan, littafi littafin, kalamun alƙalamu, alƙalami alƙalamin, jamalun raƙumi, aljamalu raƙumin, alƙalamu maksurun, alƙalamin karyayye ne, albabu maftuhun, ƙofar buɗaɗɗiya ce, alwaladu jalisun wal mudarrisu waqifun, yaro a zaune yake kuma malamin makaranta a tsaye yake. Sai gaba ta biyu. Na ɗaya, alkitabu jadidun wal qalamu qadimun, littafin sabo ne, alƙalamin kuma tsoho ne. Na biyu, alhimaru saghirun wal hisanu kabirun, jakin ƙarami ne kuma dokin babba ne. Na uku, alkursiyu maksurun, kujerar karyayya ce. Na huɗu, almindilu wasikhun, hankicin mai dauɗa ne. Na biyar, alma'u baridun, ruwan mai sanyi ne. Na shida, alqamaru jamilun, watan kyakkyawa ne. Na bakwai, albaitu qaribun wal masjidu ba'idun, albaitu qaribun wal masjidu ba'idun, gidan kusa ne, masallacin kuwa nisa ne. Na takwas, alhajaru thaqilun wal waraqu khafifun, dutsen mai nauyi ne, takaddar kuma shafal ce. Na tara, allabanu harrun, nonon mai zafi ne. Na goma, alqamisu nazifun, rigar wankakkiya ce ko kuma tsabtatacciya ce. Wannan shine darasi daga cikin darasi na uku. Sai tamrin, Tamarin kai, wato gwaje-gwaje. Na farko, ikra waktub ma'a dabti awakhir kalimat. Karanta ka rubuta tare da wasalce ƙarshen kalmomin. Masjidun, al-masjidu. Mun ji inda na kira take rufu'a biyu ce, inda kuma ma'arifa take rufu'a ɗaya ne. Mun gane da kyau? Alma'u, ma'un. Alma'u ruwan, ma'un wani ruwa. Albaitu gidan, babun wata ƙofa. Ƙalamun wani alƙalami. Alƙalamu alƙalamin. Alkalbu karen. Kalbun wani kare. Ƙamisun wata riga. Waladun wani yaro. Alhajaru dutsen. Alwaladu yaron. Himarun wani jaki. Alhimaru jakin. Alhisanu dokin. Hisanun wani doki. Sai na biyu, tamrin na biyu kenan. Ikra waktub, karanta ka rubuta. Na ɗaya, almaktabu maksurun, teburin karyayye ne. Na biyu, almudarrisu jadidun, malamin sabon zuwa ne. Na uku, alqamisu wasikhun, rigar mai dauɗa ce. Na huɗu, allabanu baridun, nonon mai sanyi ne. Na biyar, almasjidu maftuhun, masallacin a buɗe yake, buɗaɗɗe ne. Na shida, alhajaru kabirun, dutsen babba ne. Na bakwai, allabanu baridun walma'u harun, nonon mai sanyi ne, ruwan kuma mai zafi ne. Na takwas, al'imamu jalisun wal mudarrisu waƙifun, liman a zaune yake, malamin makaranta kuma a tsaye yake. Na tara, alƙamaru ba'idun, watan a nesa yake. Na 10, almindilu nazifun, hankicin mai tsafta ne, wankakke ne. Sai tamrin na uku, imla al-faragh fi ma yali bi wad'i al-kalimat al-munasibati bi wad'i kalimat al-munasiba min al-kalimat at-taliya. Ka cika wato guraren da suke da fili a cikin abin da ke tafe ta hanyar ɗora kalma wacce ta dace da kalmomin da ke tafe. Kamar ya kenan, gashi nan tafe: jamilun, wasikhun, maftuhun, harun, thaqilun, khafifun. To sai ka ɗauko jamilun, kyakkyawa ne, sai ka zo ka zaɓi kalma a nan. Alhajaru ne ya dace, alƙamaru ne ya dace, almindilu ne ya dace, albabu ne, alwaraku ne, allabanu ne. To bari ba ku satar amsa. Jamilun, sai ka ɗauko shi, sai ka ɗauki alƙamar, sai ka ce alƙamaru, sai ka sa jamilun a gaba, alƙamaru jamilun, kamar yadda muke gani a allo. Wasikhun, sai ka ɗauko wasikhun, sai ka duba me ya fi dace da shi, sai ka ce almindilu wasikhun. Mun gane da kyau? Sai ka ɗauko maftuhun, buɗaɗɗe ne. To me buɗaɗɗe? Sai ka ɗauko albabu maftuhun, sai ka haɗa shi da wannan, wato ƙofar buɗaɗɗe ce, ƙofar buɗaɗɗiya ce. Harun, sai ka ɗauko harun, sai ka haɗa shi da allabanu harun, nonon mai zafi ne. Sai ka ɗauko saƙilun, sai ka ɗauki na farkon nan alhajaru thaqilun, sai ka ɗauko khafifun, sai ka haɗa shi da alwaraku khafifun. Da fata mun fahimta. Sai tamrin na huɗu, imla faraghi Fima yali bi wad'i kalimatin munasiba. Ka cika filin da ka gani a ƙasa, abin da ke zuwa, wato abin da zai biyo baya, ta hanyar sa kalmar da ta dace. To kaga da kanka za ka nemi kalma a nan kasa. Na ɗaya aka ce nazifun, na biyu aka ce maksurun, na uku aka ce baridun, na huɗu aka ce karibun, na biyar ba'idun, na shida waƙifun, na bakwai jalisun, na takwas kabirun, na tara kadimun, na 10 jadidun. Na farko kana iya cewa almindilu, ko kuma ka ce alƙamisu nazifun, wato rigar tsabtatacciya ce. Na biyu kana iya cewa al'udu maksurun, sandan karyayye ne. Ko kuma mu ɗau na cikin darasi, alkursiyu maksurun, ko kuma alƙalamu maksurun. Na uku alma'u baridun, ko kuma allabanu baridun, wato nonon mai sanyi ne. Na huɗu albaitu qaribun, gidan kusa ne. Na biyar almasjidu ba'idun, shine amsa. Na shida al-imamu al-mudarrisu waqifun, mai wato malamin makaranta a tsaye yake. Na bakwai al-muallimu al-imamu jalisun, liman a zaune yake. Na takwas alhajaru kabirun, dutsen babba ne. Na tara wato alƙalamu qadimun. Na 10 alwaraku jadidun, ko kuma alkitabu jadidun, littafin sabo ne. To sai sababbin kalmomi, alkalimatul jadida. Sababbin kalmomi da muka sami a cikin darasi na uku su ne kamar haka: alƙamaru watan, jadidun sabo, kadimun tsoho, wasikhun mai dauɗa, nazifun mai tsafta, Harun mai zafi, baridun mai sanyi, saghirun ƙarami, kabirun babba, maftuhun buɗaɗɗe, maksurun karyayye, thaqilun mai nauyi, khafifun mai shafal mara nauyi, jamilun mai kyawu, waƙifun yana tsaye, jalisun yana zaune.